أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun manyan kuɗaɗe, da wato warware al'amuran da mutum zai dinga samun manyan kuɗaɗe cikin yardan Allah. Insha Allah idan ka aiwatar da wannan sirrin, harkokinka zai buɗe, zaka dinga samun kuɗaɗe sosai da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun namijin goro, namijin goro ana samu guda 12. Namijin goro wanda ya zamanto cikakke, ba wanda an riga an ɓaye, wanda ba ɓare ɓawon ba, cikakke za a samu guda 12. Sannan sai ka samu ganyen bini da zugu. Ganyen bini da zugu guda biyu ne, akwai fari akwai ja. Za ka samu fari guda 12 wanda bai ɓule ba, cikakke wanda bai ɓule ba ko kaɗan, kuma wanda bai yage ba, za ka samu guda 12. Sannan sai ka samu jansa, wato ganyen bini da zugu ɗin, sai ka samu jarsa, sai ka samu guda 12, shi ma wanda bai ɓule ba, cikakke. Idan ka samu, sai ka samu jan kanwa, jan kanwa, jan kanwan da ka samu ɗin nan, shi ma sai ka raba shi gida 12. Idan ka yi haka, sai ka zuba shi a cikin turmi duka, da namijin goro da ganyen bini da zugu da fari da ja guda 12 biyu, kuma da wato jan kanwan da aka raba shi gida 12, sai ka zuba shi duka a cikin turmi, sai ka dake shi, ka dake shi sosai ya daku. Bayan haka sai ka samu sabulun Ghana, sabulun Ghana. Idan ka samu sabulun Ghana, sannan sai ka juya sabulun Ghana a ciki, sai ka kara dake shi sosai.
Idan ka dake shi duka suka hadu da juna sosai, sai ka zuba shi a cikin, amma idan ya yi tauri za ka iya ɗan sa ruwa kaɗan, sai ka kara dake shi. In dai ya yi laushi, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Idan ka zuba shi a cikin farin roba, ana wanka da shi ne da safe kafin a fita aiki. Za ka yi wanka da shi da safe, insha Allahu za ka sha mamaki yadda za ka dinga samun alkhairai. Wannan sirrin mujarrabu ne kuma abun mamaki ne. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. In Allah ya so yadda za ka yi farin ciki, za ka yi farin ciki sosai kuma za ka gode wa Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don samun ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana ƙararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.